Ka danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Ban yi wa mawaƙi hassada ba, ban ga dalilin da zai sa na yi wa malami hassada ba, cewar Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake jimurin kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da wani takaitaccen jawabin babban malamin addinin na garin Kaduna, inda yake magana akan motar da mawaƙi Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara ya siya bayan bikinsa da sati 2. Inda ake magana akan kimanin kuɗin motar ya kai miliyan 800 ya sa kuɗi ya siya. Inda Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ya ce kaf a cikin malamai ya san babu wani mai hawa irin wannan motar, sannan ya ce wallahi shi tun da yake kuma yake jin irin abubuwan da mawaƙin ke yi bai taɓa jin haushinsa ba akan wata nasara da ya samu. Iyakar abin shine ya san dole akwai wasu al'umma da ke amfanuwa da wannan arzikin nasa. Sannan ya ce to yanzu a ce mawaƙi ya samu wani abun duniya ban kwanta da shi ba, sai ɗan uwana malami mai da'awa Ahlus sunna, ta ya zan kwanta da shi? Sannan ya ce yanzu ina masu zagin malamai akan wata baiwa da Allah ya masu na arziki, duk a cikin malaman nan kaga wanda yake hawa irin wannan motar ta mawaƙin? Sannan ya ce yanzu abin ya kai ya kawo, wasu malaman har talla suke yi akan irin abubuwan da Allah ya masu na cewar suna da abu kaza, suna noma, suna da arziki kaza, suna da kaza. Ina amfanin irin wannan? Me na fitowa ka zo kana gaya wa duniya irin abubuwan da kake da shi? Ya dai magantu sosai a cikin jawabin nasa, sai ku gyara zama domin jin jawabin Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah. Amma kafin nan muna roƙon ku da idan wannan shine karan ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗin ku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku.
Ban ga dalili ba. Yanzu kwanan nan ake magana an ce wani mawaƙi ya siyo wata mota, ana maganan cewa kuɗinta miliyan kaza ne. Yanzu wannan mawaƙin fa da isiyo mota, na rantse da Allah, tun da nake ni dai ban taɓa jin haushi ba saboda ya samu wani abu na ci gaba, saboda ko ba komai ka san akwai al'ummar da suke amfanuwa da abin da yake samu. Haka ne ko ba haka ba ne? To yanzu ya za a yi a ce mawaƙi ya samu wani abu na duniya ban kwanta da damuwa a raina ba saboda ya samu, sai a ce wai malamin addini shi zai samu wani abu na duniya, abin da Allah ke ba mutumin kirki da mutumin banza, sai kuma in zo in kwanta in kasa bacci saboda shi, saboda lalacewar zuciya. To yanzu duk matsiyatan da ke zagin malaman addini tun Najeriya, wani malami ne ke da mota ta miliyan 800? Saboda haka duk baƙin cikin wasu akan malamai ne. Yasa na ce kawai in za mu haɗu da kai a karatu a haɗu. Yawa in ka gitta mun ba daidai ba in sa a raba ka biyu kala shikenan, dan ba aji na kai ba. Dan wani ganin yake ma fa ya zama na ya saurari karatun ka kaman alfarma ma kakka saurara mana. Ni abin da an je lahira Allah zai tambaye ni na faɗa eh na gama, kai kuma za a tambaye ka kaji ko baka ji ba, ya rage naka. Ba shikenan ba. Sai malamai suka dawo suka je suka shiga abin da bai kamata su shiga ba. Aka dawo ana ta tallar sana'a, wane ya ce yana da business kaza, a ina ruwana in ina da mata huɗu a gida da 'ya'yana, asali dole ne sai ka san mata na nawa 'ya'yana nawa. Abin da za mu yi kawai mu haɗu da kai a karatu. To yadda bai zama dole gare ka ba ka san 'ya'yana nawa mata na nawa, haka ya zama dole gare ka sai ka san da me da me nake na business. Zaman ka ma nake yi kenan, kai ka ajiye ni. Eh, saboda haka wannan shine abin da ke faruwa. Wallahi wani lokaci yakan fi azaba mai raɗaɗi wanda idanun mutane ke gani. Allah ya kawo wani bala'i ya sa a cikin ranka da damuwa, sai wannan bala'in ya fi har gara wanda aka turo bala'i ya gama da shi lokaci ɗaya. A inda ku duba ku gani irin su wannan ƙasar da in an tattara kuɗin mutane ake yin can. Me sunan ƙasar nan tunamin ita? Ba Dubai ba, ba Qatar ba, wannan ƙasar ta Turai, Switzerland. Yanzu fa santoci aka buɗe fa, saboda an fahimci yawan mutuwa, kashe kai yayi yawa, suicide. Kun dai san ba titina suka rasa ba, ba abinci ba ne matsala.
Ba gidan zama ba ne matsala, ba kaza ba, ba kaza. Duk wanda ya kwashi kuɗi daga nan sai ya can. Amma yanzu santoci aka buɗe, duk wanda ke so ya mutu, to da ka je ka mutu ba a san me ya faru ba, to ka zo sai an tsara maka, an faɗa maka ga abubuwan da za ka yi ka mutu. Wallahi ka ga mutum ya ɗauko matarsa da abokinsa da kuliyarsa kuma karensa, ana faɗa masa irin gubar da zai sha da ƙarfin da take da shi da abin da zai biyo bayan ya sha. Ga matarsa a gefe tana lallashinsa, tana ce mai kakka damu, in ka tafi wannan kuliyar taka zan kula maka da ita, wannan karen naka zan, wannan motar taka zan kula maka. Kuma haka fa zai yadda, ga matar haka zai yadda kawai shi dai gara ya sha wani abu ya gaba kai duniya ta isa. Eh, yanzu ko wannan fa shine bala'in da ke faruwa a ƙasashen Turai ba. Eh, ba shi yasa wani in ya ci ya sha ya rasa abin da zai kwantar mai da hankali ba, kawai sai ga a yanzu abin da ya kamata shine bari ya fito yawo tsirara da sunan yanci. Ko kaga wani ya gama rayuwar cikin gari kawai ya ga kai shi fa yanzu daji ma ya kamata ya koma, duk rayuwar mutane ba ta mai ba, rayuwar dabbobi can ta mai. Ana yin wannan ko ba yi? To wannan shine azabun nafsi.
To wannan kenan. Kun dai ji jawabin Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah game da motar da mawaƙi Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara ya siya da kuma shawararsa akan wasu malaman. Me za ku ce akan haka? Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha ta mai albarka. Kar ku manta dai da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.